Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa cikin wannan darasi a inda za mu koyi yadda za a yi selecting na wani particular column. Okay, so in a recent video mun koyi yadda za mu yi selecting na entire data wanda ta haɗa da dukkan columns ɗin. So a wannan lesson ɗin za mu koyi yadda za mu yi selecting na wani particular column. Okay, so yanda code ɗin zai kasance shine za mu fara tagging na database ɗin da muke da ita. Okay, then sai mu sa select. So bari ku ga yadda bambancin yake nan. Instead of mu sa select, mu sa star wanda which stands for select all. Then now we are going to write columns name. Okay, let's see, like full name maybe. Okay, muna da full name a cikin columns ɗinmu idan ba ku mance ba ko. So yanzu, sorry, kamar yadda kuke gani, then sorry. Okay, so then zai mu je ga from students. Okay, kamar yadda kuke gani. So this is how it should be. Okay, mun ce mun tagging database namu, sannan kuma mun yi selecting na wannan. Okay, sorry, ba full names take ba, full name, full name. Okay, saboda idan mun run ɗin shi a full names ba zai ba mu result ba. So kamar yadda kuke gani, ga datan da ke cikin wannan column ɗin nan ta kawo mana entirely. Okay, instead of mun yi selecting all, mun yi sai kasance cewa mun yi selecting na wani particular column. So za mu iya, we can go for gender like this. Okay, so then we can highlight it and execute the code. Okay, then we can change from gender, maybe we are looking for the OB like this. Then you can also go for it. Okay, so we can search as many column that we like. Okay, like let's say we are looking for ID, whatever the column, whichever column we like, we can tag it. Okay, so this is how we can write our code correctly. So this is all for this lesson. Sai mu haɗu a darasi na gaba.